Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata na wallafar Maryam Aminu. Na yi mamaki yanda abin da ya same ni ya zagaye ƙaramar unguwarmu, ko dai maganar Suleiman ko kuma tawa. Ina kau da kaina har sai da abin ya dame ni. Wasu na faɗin an kama shi ne tare da ni, wasu kuma na faɗin ai a kaina aka ture shi. Kowa dai da irin munin abin da yake faɗa. Ban faɗa wa inna komai ba, amma ina zama ta ce, unguwar nan na san ba su da zance sai naki a yau ko? Kayan miya na fara gyarawa, na ce, ni inna ina ruwana da su, su suka sani da gulmar su, kuma dai kowa shaida mai kyau yake min akan abin da ya faru. Kin ga ai bana cikin matsala, duk da wasu sun lankwaye zancen. Bata ce komai ba har muka gama haɗa abincinmu. Sannan na ɗauki biro ɗin da na siyo na fara lissafa kayan da zan siyo a kasuwa. Gaba ɗaya lissafin da na yi bai kai 30,000 ba, domin na riga da na saba da tattali. Ware kuɗin kayan na yi, na haɗa sauran na ajiye saboda gaba, ko da jarin namu zai samu matsala. Bayan kwanaki 4 maganar ta lafa sosai, kasancewar ba gani na ma suke yi ba balle su samu abin yi. Fita na yi domin tafiya kasuwa, na haɗu da biyu daga cikin 'yan matan unguwarmu, Halima da kuma Hafsa. Murmushi na yi na ce sannunku kamar yadda na saba. Cikin fara'a suka amsa min. Hafsa ta tambaye ni ina zani, duk da ba mu saba magana ba, na kuma yi mamakin tambayar tata, amma na bata amsa da cewa kasuwa zan je. Cikin murna ta ce, ai kuwa mu ma can za mu je, ni zan haɗo kayan turare na, ita kuma Halima za ta yi musu cefane, mu tafi tare ko? Amsa mata na yi da to, amma a jikina sam ban ji daɗin hakan ba, domin ba na son mu'amala da mutane, za su yi ta hirarsu ne yayin da zan yi ta tsarguwa na kuma kasa sakewa. Sai dai na yi mamakin ganin hirar tasu akalarta daban ce, suna hira ne akan wuraren da kayansu suka fi arha, mutanen da ba su da kirki a kasuwar, da kuma wuraren da za a samu abubuwan da nake son siya, da kuma yadda za mu yi cinikin kuɗin mota. Duk yadda bana sakewa da mutane sai da na sake da Hafsa da Halima, domin rayuwarsu na da yanayi da tawa. Sai dai sun fi ni dabara, maimakon aiki kaskantacce tun farko sun zaɓi su yi sana'arsu domin su dogara da kansu. Mun yi sayayyar mu cike da raha da jin daɗi. Nan suka taya ni da kayana domin nawa ya fi nasu yawa. Bayan mun shiga gida Hafsa ta ce, insha Allahu zan sanarwa duka makwabtanmu inna ta fara sai da kayan kamshi. Ni ma duk inda zaki kai tallan kayanki kar ki manta da nawa. Murmushi ne nace insha Allahu ba zan manta ba. Inna muka samu a tsaye da kanin babana Bafa Walo. Kalma ɗaya na ta fito daga bakinsa, kuɗin auren Jidda ne mana inna. Shiru na yi, na fara tunanin wace ce Jidda 'ya'yan Baffa. Na san dai akwai Hauwa'u amma Mufida suke kiranta. To wace Jiddan ake nufi? Domin ni dai babu maganar aure a kaina. Ajiye kayan suka yi, har Halima na tsokana ta da cewa ashe amarya muke tare da ita ba mu sani ba. Murmushin yaƙe nai na ce ba ni bace, wata Jiddan ce dai a dangi. Gaida inna da Baffa suka yi suka fita. Ni ma na gaida shi na shiga ɗaki na, na kasa kunne na ji akan wa ake magana. Ka yi min bayani Awwalu, wace Jiddan kake faɗa? Domin ni dai Jiddan da ke gabana ba ni da masaniyar cewa akwai maganar wani a kanta, balle har a ce an kawo kuɗin aurenta. Inna, mu zauna na yi miki bayani mana. Ina ji suka koma kan tabarma, ya ce inna, Jidda dai ta wajenki ita ce aka kawo kuɗin aurenta. Mahaifin yaron da kansa ne ya zo ya same ni ya ce min yaron sun gama fahimtar junansu kuma ba sa so a ɗauki lokaci. Cikin faɗa inna ta ce, amma Awwalu ban yarda cewa baka da hankali ba sai yau. Jidda tawa ka karɓi kuɗin aurenta, da izinin wa ka karɓa? Kuma nawa Jiddan take da har za a fara maganar aure a kanta? Sannan kuma ƙarya ne wannan maganar, domin Jidda ba ta kula kowane saurayi. Idan har tana da wanda take so ni za ta fara sanarwa ba wani ba. Saboda haka ka gaggauta maida musu kuɗinsu wallahi kafin raina ya ɓaci. Cikin rarrashi Awwal ya ce haba inna, Jidda ce nawa take? Yarinyar ta gama cika budurwa kuma zamanta a wajenki ai yana da haɗari, domin yadda yarinyar nan take maza za su yi ta kawo mata hari ne, ga kin mace babu abin da zaki iya. Inna, mutanen da suke son auren Jidda manyan mutane ne, wanda na tabbatar in aka aura wa yaron nan Jidda daga ke har ita kun warke. Ya faɗa min ba sa buƙatar komai daga gare ku. Bayan 50,000 ɗin nan da ya bayar na gani ina so, ya ce za su yi mata dukkan kayan ɗaki, Jidda kawai suke buƙatar a kai musu. Wannan ba ƙaramin sauƙi ba ne a gare mu, domin kin san auren yarinyar nan idan ya tashi duk cikin mu babu wanda zai fidda ita kunya, dan ba halin yi ne da mu ba. Ka san Allah, wallahi Awwalu zan sassaɓa maka. Idan kai abin duniya ya rufe maka ido, to ni nawa idan tangararren yake a buɗe. Na fi ka sanin inda ya dace Jidda ta je ta zauna zaman aure. Duk yadda ta so ta huta ba zan taɓa amincewa a yi mata auren dole ba. Wai ma wane ne wannan mutumin da ya zo ya same ka?
Inna, sai dai ki yi haƙuri, amma mu iyayen Jidda mun yanke shawarar aurar da ita domin rage mata wahala. Cikin zafin rai inna ta ce, "Ni kuma uwarku na ce hakan ba zai yiwu ba. Idan har ni na haife ku a ciki na, ba zan lamunci wannan al'amarin ba. Ka faɗa min wane ne ke neman auren Jidda ta?" Inna, wani yaro ne ɗan gidan wani alƙali a unguwar nan, sunansa Sulaiman. Da sauri na fito daga cikin ɗaki na ce, "Baffa, Suleiman kuma?" Wani kallo ya watso min ya ce, "Munafuka, wato manya na magana kina kasa kunne kina jin gulma ko? To shi Suleiman ɗin zaki aura." Ba tare na ce komai ba na saka takalma na na fice cikin sauri. Inna na kira na tana tambayar ina zani, amma ban amsa mata ba na fice. Gidan Anta Hasina na nufa, na shiga ciki da sauri. Tana zaune tana yi wa sabuwar 'yar aikin ta faɗa akan ƙazanta. Farin ciki ne ya bayyana a fuskarta da gani na tace, "Jidda, yau ke ce a gidan nawa? Lallai yau na ciri tuta da wannan zuwan." Zama ne jiki na sanye na ce, "Anta Hasina, kin san cewa Daddy ya kai kuɗin aure na?" Sai da na gama faɗa ƙwalla ta zubo min a idanuwa na, na goge tare da kallon Anta Hasina da ta ɗauke wuta gaba ɗaya. Zuba min ido kawai ta yi, ta kasa cewa komai. Cikin damuwa na ce, "Anta Hasina, don Allah ki ce wani abu, baki sani ba ko?" Jidda, wai Daddy dai mahaifinsu na Juwa ne ya kai kuɗin aurenki? Gyaɗa kai na yi alamar e, dafe kanta ta yi ta ce, "Na shiga uku ni Hasina, yanzu Daddy da girmansa don Allah banda cutarwa me zai haɗa shi da ke? A tunanina mun kai lokacin da ba zai nemi aure ba ba tare da ya sanar min ba. A tunaninsa zan haɗa shi ne?" Sai a yanzu ne na lura da inda zance na ya nufa, da sauri na ce, "Anti, ba Daddy ne zai aure ni ba, wai Suleiman ne ya ce yana so na, wai har mun gama magana kuma mun sasanta junanmu. Shine Daddy ya je wajen bafana ya kai kuɗin aure na. Anti, wallahi bani da gata a wajen dangina, ba za su taɓa bani dama na faɗi ra'ayina a kai ba. Dan Allah dan Annabi Anti Hasina, ki taimaka ki hana wannan abun faruwa. Wallahi idan na auri Suleiman kashe ni zai yi." "Ya salam," ta faɗa tare da riƙe kanta. Girgiza kanta ta yi ta ce, "Jidda, da ki auri Suleiman sau dubu ba gara Daddy ɗin ba, amma zan yi iya ƙoƙari na, duk da ke ma kin sani ba ni da ta cewa akan harkar Daddy da 'ya'yansa biyu Suleiman da Najwa. Idan har za su yi wannan abun a sirrance haka, to bana tunanin ina da ikon dakatarwa, sai dai abu ɗaya ne zan iya dakatar da su, idan har a family ɗinki aka hana shi aurenki. Duk da haka zan yi iya ƙoƙari na." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban da wata mafita daga kowane ɓangare. Na san inna ba ta da ikon hana wannan abun, domin kwata-kwata inna ba ta da iko akan 'ya'yanta. Kowane bawa da yanda Allah yake jarrabarsa, to jarrabawar inna ita ce 'ya'ya marasa biyayya a gare ta. Inna lokuta da dama sai dai ta ji abu na faruwa na alkhairi ko akasin haka akan 'ya'yanta, amma ba wai su zo su nemi shawararta ko su sanar mata ba. Lokuta da dama nakan ji tana addu'a tana faɗin, "Allah, ban san laifin da na yi maka ba ka azurta ni da waɗannan 'ya'ya. Allah, kai ne gata na, sai kuma Jidda, ba mu da wani gata bayan ka. Allah, kar ka sanya Jidda ta zamo kamar su. Idan aka raba ni da inna, wace irin rayuwa za mu yi? Waye zai zamar wa inna tudun dafawa? Ba da mai kular min da inna sai Allah." Kuka na fara yi, Anta Hasina na lallashi na tana bani baki. Tunawa ne da gidan da nake, da sauri na tashi na yi wa Anta Hasina sallama bayan ta yi alkawarin za ta yi iya ƙarfinta wajen ganin ta dakatar da hakan daga faruwa, sannan na tafi. Ina komawa gida na tarar da gidan a buɗe, inna bata nan. Duddubawa na yi, sannan na fita na tambayi mutane ko sun ga innata ta fito. Sanar min suka yi ita ma yanzu take tambayar su ina nake. Rufe gidan na yi na bayanta. Hanyar da aka nuna min ta yi nan na nufa. Na yi sa'a kuwa ina hanyar ita kuma ta juyo, fuskar ta na bayyanar da tsoro da damuwa. "Jidda, ina kika je? Duk hankalina ya tashi, kin fita cikin sauri." "Gidan Anta Hasina na je inna, na faɗa mata abin da ke faruwa kuma ta ce za ta taimaka min iya ƙarfinta." "To shikenan, amma kar ki sake fita ba tare da kin faɗa min ba. Yanzu kin rufe gidan? Domin gidan ubanki za mu je yanzu nan ya tsaida wannan al'amari idan ba zai yiwu ba." Ban ce komai ba muka juya. Buɗe gidan nai na ɗauki kuɗin mota muka nufi gidanmu. Daga ni har na babu mai magana. Na zuba tagumi ina tunanin yadda rayuwata za ta sauya. Muna isa inna ta ce da Sayyada, "Ina mai gidan?" "Baya nan inna, lafiya dai ko?" Zama muka yi, inna ta ce, "Lafiya lau, wata magana ce zan masa. Ya dawo daga aikin ne ko kuma bai dawo ba?" Ta ce, "Ya dawo, sake fita yayi, amma menene maganar? In dai kuɗi ne ki yi haƙuri, na yi masa magana, ya ce wannan watan zai tura muku." A fusace inna ta ce, "Na taɓa zuwa wajen ki neman kuɗi ne, ko kuma kin taɓa ganin na zo neman taimako daga gare shi? Ni ba wannan ne ya kawo ni ba." Shiru sai ya ta yi ta bar falon, sai ga baba ya sauko, ashe yana nan. Gaida shi na yi.
Ya gaida Inna sannan ya zauna. Abin da ya kawo ni wajenka shine kasancewar Awalu ya karɓi kuɗin auren Jidda. Ya faɗa min Inna kuma na amince. Gyara zama Inna ta yi ta ce, to ya kamata ka sani wannan kuɗin ba da amincewa ta ko ta yarinyar aka karɓa ba. Ina so ka faɗa wa Awwalu ya maida kuɗin nan dan ba zan ba da auren Jidda ga wannan yaron ba. Carab Sayyada ta ce, haba, ni fa na sani da walakin gora a miya, tunda na samu labarin kuɗin nan ba ni da nutsuwa. Na ce to ita wannan yarinyar da gaske ne an kawo kuɗin aurenta kuma har 50,000, kuma na ji an ce ɗan alƙali ne. Alhaji, tunda dai ba sa son auren nan kawai a fasa shi, kara kai yarinya inda za ta yi zaman kunci. Daga ni har Inna sakin baki muka yi muna kallon Sayyada, matar da ta tsane ni kamar ta kashe ni, ita ce wayya take goyon bayan a yi min abin da nake so. Anya kuwa kunne na ba gizo yake min ba. Inna ma mamaki ta yi, amma ta ce, to ka ji matar ma ta ce kar a yi, tunda na lura ka fi jin maganarta, ya kamata a fasa wannan auren kawai. Inna, menene laifin yaron? Tunda har ya yaba da hankalinta, ai bana ganin akwai matsala a cikin hakan. Yaron nan fa bashi da mutunci, kafan guwa sun san shi akan rashin da'a da rashin tarbiyya. Uwa uba ga shaye-shaye, ita ma Jiddan banda Allah ya tsare ta, ai da tuni an ji labari mai muni akan ta game da wannan yaron. Domin tare ta yayi a wani lungu sai da samarin unguwa suka kai mata ɗauki. Ba mijin aure ba ne, ba zan kai Jidda inda za a dinga azabtar da ita ba bayan wahalar take sha a yanzu. Buɗe baki Sayyada ta yi tana tafa hannu tana salati. Nuna ni ta yi da yatsa ta ce, don uwarki abin da kika koma kenan? Kai jama'a, wannan yarinya kin janyo mana abin magana. Salon kawai ki shafa wa ubanki bakin fenti, don ubanki idan bai aure ki ba wane ne zai aure ki? Ai kuwa aure da wannan yaro babu fashi, domin duk wanda aka aura mata an cuce shi, domin ninke ta za a yi a bashi a budurwa. Kaga Alhaji, ni dai na ce a aura mata yaron nan ko tana so ko ba ta so. Tunda yanzu ta fita daga sahun 'yan mata ta koma ƙaramar bazawara, kawai a gaggauta ma kai ta kafin a tsinci jaririn ciki a jikinta. Hankali na a tashe na ce, wallahi Allah bai min komai ba, don Allah baba kar ka aura min shi. Sai ya da bata jira yayi magana ba ta ce, ƙarya kike yi, ba yaron gidan da kike wa aiki ba ne, Allah kaɗai ya san me kuka aikata a can har ya fito titi asirin ku ya tono. Dole ki auri yaron nan, domin ba za mu zauna ki ba mu kunya ba wallahi. Alhaji, ka amince kawai a tsaida ranar auren su tun kafin wannan zancen ya fito mu ji kunya. Kallon Inna na yi da takaici ya hana ta magana, hawaye ne suka fara bin fuskata na ce, wallahi mama ba zan miki ƙarya ba. Babu abin da ya yi min, hijabi na kawai ya riƙe kafin mazan unguwar su zo. Ki tambayi kowa a unguwarmu, wallahi gaskiya nake faɗa miki, ba zan miki rantsuwa da ƙarya ba. Dan Allah kar ki bari baba ya aura min shi, wallahi mugu ne. Yo ƴan unguwa me za su sani? Sun dai ga abin da suka gani, amma abin da kuke yi a cikin gidan Allah ne kaɗai ya sani. Ta faɗa tana kallon baba. Abin takaici baba ya kasa cewa komai, alamun fuskar sama ya nuna ya fara gasgata zancenta. Duk da nauyin maganar take faɗa min wadda kowace ya za ta ji nauyi da kunyar mai da martani ga irin wannan kalamin a gaban mahaifinta, amma hakan bai hana ni kare kaina ba. Na san Sayyada tana gab da ɓata ni ne a cikin duka dangi. Share hawaye na nayi na ce, wallahi babu abin da muka yi. Yo idan ba rami me ya kawo rami? Idan bai taɓa kai hannunsa jikinki ba, me zai saka ya taɓa ki a titi? Kin ga Hauwa, ki kiyaye ni, ki faɗa min gaskiyar al'amarin kawai. Akwai abin da ya yi miki ko kuwa yanzu na kai ki ɗaki na duba ki dan na tabbatar? Wannan idan naki babu abin da yake yi sai ƙarya, sai kuka kike yi tsabar munafunci. Da gani an san na rashin gaskiya ne. Matar da nake wa aiki ita ce shaidata, ta san komai tsakanina da Suleiman, kuma ta san abin da ya yi min, amma wallahi bai taɓa mutunci na ba, ki yarda da ni. Maganar da na yi tamkar na faɗa mata abin da take so ne, nan fa ta hau salati da sallami. Rike baki ta yi ta ce, au, wato akwai ba tsakaninku kenan ko? Ana ɗan shashafe juna kafin Allah ya tona asirinku. Tashi dan ubanki shegiya, sai na caje ki wallahi. Rantsa-rantsa na hauyi mata akan budurci na, amma ta kafe. Ƙoƙarin jan hannuna take yi, wai a dole sai na bi ta, ni kuma na makale jikin Inna domin akan gaskiya ta nake. Da na san abin da zai faru kenan idan na zo neman agaji ga mahaifina, da ba zan tako hanyar da za ta kawo ni ba. Maimakon na samu salama sai gashi na haɗu da tozarcin da ban taɓa ganin irinsa ba a rayuwata. Cikin tsawa Inna ta ce da Sayyada, wallahi kika sake taɓa Jidda sai ranki yayi mummunan ɓaci, babu inda zaki kai min ita, yanzu ma bar muku gidanku zami. Dole ki ce haka Inna, saboda kina sane da ta sai da mutuncinta na ƴa mace akan abin duniya. A fusace Inna ta ce, Jidda tana da tarbiyyar da ke baki da ita, na kuma yarda da Jidda. Jidda tana nan da mutuncinta na ƴa mace kuma za ta kai shi har gidan mijinta. Idan kin yarda da ita, ki bari na duba ta mana Inna, idan na same ta a haɗe.
Ai magana ta wuce, sai a san yadda za a yi a soke auren. Idan kuma saɓanin hakan aka samu, sai a rufa wa juna asiri a tattara a kaita ba tare da kowa ya sani ba. Idan baki bari na duba ta ba, zan kira dangin uwarta ne na sanar musu abin da ake ciki. Ta yiwu su su yi mata magana ta ji. Shiroyin na ta yi tana kallo na, domin ta san halin Sayyada shi Umar mace ce, za ta iya shafa min bakin fentin da zan ɗauki lokaci bai goge a rayuwata ba. Dole na yanke hukuncin a yi komai ya wuce. Goge fuska ta na yi na ce, "Na yarda mama, ki duba ni, idan har babu abin da ya same ni za ki yi baba magana a fasa auren?" "Eh mana, tashi mu je kawai." Jidda, inna ta kira suna na cikin damuwa, murmushi na yi mata na ce, "Inna, yanzu nan za mu tafi gida." Umarta ta yi na kwanta na ɗaga ƙafafuwa na, tana doso ni ta yamutsa fuska ta ce, "Shegiya ƙazama, banda ɗoyi babu abin da gabanki yake yi. In banda ma ƙazami ai babu wanda zai tunkare ki." Ban ce mata komai ba, na kwanta ta hau duba dubanta. Ganin tana neman jimin ciwo da yatsanta yasa na ture hannunta na tashi na ce, "Tunda kin tabbatar barci na na nan, sai ki faɗa wa mahaifina a fasa aure na da Suleiman yadda kika yi alƙawari." Wani marmashin mugunta ta yi ta ce, "In dai ina da rai ai ba za ki auri kowa ba bayan wannan ɗan iskan." Fita ta yi, na bi ta cikin sauri, mamaki na yi ganin ta saya fuska gaba ɗaya, sanin ta ce da baba, "Ya kamata a gaggauta a kai yarinyar nan domin babu abin da ya rage a jikinta." Sayyada, ba na son sharri, ki ji tsoron Allah, Jiddan nawa take da zaki ce babu abin da ya rage a jikinta? Na tabbatar da Jidda bai taɓa keɓewa da wani namiji ba, kuma dukkan 'yan unguwa shaida ne. Ke dai kina neman haɗa mata sharri ne, kuma Allah ya fi ki. Inna ta faɗa tana kallo na, tsoro a bayyana fuskarta. Gaba ɗaya Sayyada ta mararece irin tana cikin damuwa ɗin nan. Sanin ta ce, "Inna, ɗafa na kowa ne, idan na yi wa wannan tatsitsiyar marainiyar sharri menene riba ta? Gani gata, idan ƙarya na yi mata ta faɗa miki. Wallahi sai da na tura yatsu biyu a jikinta kuma ta saka shige. Da zan ƙara wani ma shigewa zai yi. Yarinya ta koma kamar ƙofar gari. Idan sharri na yi mata Allah yana kallo na. Inna, gatan da zaki yi mata shine ki amince a aurar da ita, a hakan ma sai an gyara ta, domin wallahi wajen babu kyawun gani, ga wari ga dauɗa, sannan ko'ina a buɗe yake." Hannu na saka na rufe bakina ina tsaye da sautin kukana, hawaye ne ke bin fuskata, na kasa cewa komai domin ƙaryata Sayyada. Inna ma ta kasa farta komai. Da ƙyar na buɗe bakina na ce, "Baba wallahi," sai dai kuka ya hana ni ƙarasawa. Wani kallo Sayyada ta yi min alamun ta ci riba, sanin ta ce da baba, "Alhaji, tunda mutumin nan ya yi kyan kai, ya karɓi laifin ɗansa, har ma ya ce zai yi komai a auren, kawai a tsaida lokaci kar ya wuce nan da wata 2. Ni na ɗauki nauyin gyara ta domin wallahi tana buƙatar gyara sosai. Sannan idan dangin uwarta suka ji ban sanya za su yi ba. Dubi yarinyar nan ka gani simi-simi da ita, ashe ta ciki na ciki ne." Jan hannuna inna ta yi muka fita har ina tuntuɓe. Muna barin ɗakin na ce, "Inna, wallahi ƙarya take yi, na rantse da girman Allah babu abin da Suleiman ya yi min, an ta Hasina ce shaida ta. Na yarda da ke Jidda, na san ba za ki taɓa aikata abin da ta faɗa ba." Lura na yi da inna tana share ƙwalla daga idanuwanta, sai dai ni ma ta kaina nake yi balle na tsaya lallashinta. A haka muka koma gida jiki a sanye, dukkaninmu babu wanda ya yi baccin kirki. A ƙarshe ma sallaya muka shimfiɗa muka miƙa kukanmu ga Ubangiji. Washe gari ko girki kasa yi muka yi, daga ni har inna kowa shiru. Dukkaninmu tunanin yadda za mu ɓullo wa lamarin muke yi. Yamma na yi sai ga 'ya'yan inna biyu mata, Naja da Mariya, sun iso da kuma Bafa Walu. Suna zama Naja ta ce, "Inna, abin da muka ji daga Sayyada gaskiya ne? Me kuka ji?" Inna ta faɗa ba tare ta kalle su ba. Shiru Naja ta yi na ɗan lokaci sanan ta ce, "Kin sani inna, kuma yanayin fuskokinku ya nuna cewa hakan gaskiya ne. Inna, wannan al'amari ba abin a ɓoye ba ne. Yanzu da wani ne ya nemi aurenta haka za a haɗa shi da wahala? Sai an je ya gaba haka ba ya sako ta ko kuma ya yi ta gana mata azaba yana zagin mummu 'yan uwanta. Inna, yanzu haka kike so rayuwar 'yan lelan taki ta kasance? Idan ba alkhairi ne ya kawo ku ba, ku tashi ku fitar min daga gida." Tashi suka yi su biyun suka nufi ɗaki, sannan Mariya ta ce, "Ke Jidda, zo nan." Bin su na yi kafin inna ta yi magana, Baffa ya katse ta da cewa, "Mun yi magana da uban yaron, sun saka wata 2, nan da sati 5 za su kawo lefe da abubuwan da za a yi bukatun biki da su." Barin wurin na yi na shiga ɗaki na zauna. Mariya ta ce, "Yanzu ke Jidda, irin wannan abin ya same ki ba za ki faɗa mana ba? Idan ba za ki iya faɗa wa inna ba, ai sai ki faɗa mana, ai mu iyayenki ne. Amma kin bari har sai da abin yayi nisa, har sau nawa yayi miki?" Tsit na yi na ɗaura kaina a gwiwoyina. "Ba tambayar ki na yi ba, ba za ki bani amsa ba?" Shiru na ƙara yi. Ta ce, "Dan uwarki da ke nake magana, Banza, ƙaramar karuwa. Nan ma na ƙara yin shiru. Ta ce, idan ba za ki yi magana ta lallami ba, za mu saka ki dole sai kin faɗa wallahi. Ganin ban da niyyar yin magana ya sa na ja ta yo kaina, duka na take yi ta ko'ina. Wai a lallai sai na faɗa mata ya aka yi na rasa mutunci na. Kuka kawai nake yi, amma na ƙi furta komai, domin ko zan haɗi Alƙur'ani ba za su yarda da ni ba. Da suka ga dai ban da niyyar magana, suka gama dukansu, suka zage ni da mahaifiyata da bata raye, sannan suka fice. Ina zaune cikin kunci har aka ɗauki sati guda. Bana iya cin abincin kirki, bana baccin arziki. Ko yaya na zauna, maganar Sayyada da ta sa Anti Naja ce ke dawo min a raina. Inna tun tana bani baki har ta gaji ta daina. Kwana 10 da zancen, kanin mahaifiyata ya zo gidan inna ya ɗauke ni, ya ce dangin uwata na son gani na. Gidan kakata ta ɓangaren uwa ya kai ni. Gida ne wadatacce wanda a nan ake dukan wani taro, biki ko suna, taron sallah da dai sauransu. Ban fiye zuwa dangin mahaifiyata ba domin fushi suke yi da ni da na zaɓi zama tare da inna maimakon na koma gare su. Ina shiga na samu ɗakin kakar tamu a cike, da alamu taro ake yi yanda aka saba. Ƙanne da yayyen mahaifiyata na samu da 'ya'yansa a ɗakin suna ta hira, sai dai faifan yau a kaina aka dasa shi. Gaida su na fara yi ɗaya bayan ɗaya. Na fara daga babbar yayar su mama na Hajiya Uwa, sai kuma kawu Sadiq da kawu Yusuf, sai Jafar da Raihana, sai kuma Tahir da Amina da Rahama, sai kuma autarsu Khadija. Sun amsa min cikin sakin fuska, sannan mazan nasu suka tashi suka fita suka bar matan. Wannan ne ya tabbatar min da cewa taron saboda ni aka yi shi. A cikin raina har na ɗan samu hope na tunanin ko za su iya dakatar da auren. Hajiya uwa ce ta fara magana da cewa matar babanki ta kira Raihana ta faɗa mana abin da ya faru, sai dai ba za mu gasgata hakan ba sai mun ji daga bakinki. Buɗe bakina na yi na rufe domin ban san me zan ce musu ba. Da ƙyar na samu na ce, wallahi sharri ta yi min. Jidda, saki jikinki ki faɗa mana komai na tsakaninki da yaron nan, domin Yusuf sai da ya bincika da kyau a unguwarku ya sanar mana dukkan abin da ke faruwa, sannan muka kirawo ki. Ba mu da ikon dakatar da aurenki domin tun farko baki neme mu ba, balle ki faɗa mana abin da ya faru. Ki faɗa mana komai domin mu samu kwanciyar hankali. Ba za mu so a ce mahaifiyarki ta rasu ta bar amanar ki ba, sannan a ce kin lalace. Hakika ba za ta yafe mana ba, duk da ba laifinmu ba ne. Ki faɗa mana gaskiya tsakaninki da Allah, menene ya faru? Dukan abin da ya faru tsakanina da Sulaiman ban ɓoye musu komai ba, sannan na yi musu magiya akan su taimaka min a fasa auren nan domin Sulaiman zai iya kashe ni. Sun ɗauki lokaci suna muhawara akan aure na har mazan suka shigo. Wasunsu ma ba su yarda da abin da na faɗa ba. Daga ƙarshe dai babu wata mafita. Suka nuna min ba za su iya ba domin na fi ɗaukar dangin mahaifina da muhimmanci fiye da su. Sun yi min fatan alkhairi, sannan suka haɗa min kuɗi suka ce na gudunmawarsu domin ba lallai su zo auren nawa ba. Haka na bar gidan jikina a sanyaye domin ba ni da wani sauran gata. Ya Allah, ina gata na? Wane ne yake da iko akan wannan abin da zai dakatar da shi daga faruwa? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki za na kare, ni zama na.